Jikinki, halitta da Subhanahu wata'ala ya miki, babu abu mafi tsada a jikin ya mace sama da al'aurarta. Ko akwai? Abu ne wanda Subhanahu wata'ala bai baki dama na me na mahaifinki ya ga wannan wurin ba, bai ba da dama na yayanki wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya ko ƙaninki ya ga wannan wurin ba. Amma abin lalacewa da takaici, akan abin da bai kai ya kawo ba, sai kika je kika baiwa wani katon banza wannan wajen ya gani. Shin wancan katon banza kina ganin yafi mahaifinki ne? Yafi yayanki da kuke uwa ɗaya uba ɗaya da shi? Yafi ƙaninki? Yafi duk danginki? To menene yasa baki tsaya kika yi tunanin wannan ba, har kike ƙoƙarin ba da kanki ga wani wanda kila ko asalin shi baki sani ba? Yau ko ba don gudun bala'i da hakan ke haifarwa na cututtuka na duniya ba, ko don kishin wannan, ya kamata a ce kin guji haka. To amma yau mata ba su ɗauke shi komai ba, sun ɗauke shi ado, sun ɗauke in ba ma ki hakan ke ba wayayya ba ce. Yau an kai wani mataki wanda budurwa ba ta yi aure ba, abin zai baka mamaki idan kana ziyartar asibitoci. Wallahi zaka tada budurwa wanda bata taɓa aure ba, ta je asibiti a mata allura ta rashin haihuwa ko a sanya mata roba. Me take nufi? A ta ɗaure ma wancan aikin gindi. Sannan mu sani wancan aiki ne wanda idan kika aikata shi ko ka aikata shi namba ɗaya, to zuri'ar da zaka haifa za su aikata shi namba 10 ne. Sannan duk iskancin ɗan iska bai fatar a ce ɗan da ya haifa yayi. To ka sani wannan abu ne wanda in dai za ka yi, wallahi zuri'a ka yi sun yi. Kuma an kai namba ɗaya su 10 za su yi, in kai 10 su 100 za su yi, in kai 100 su 1000 za su yi. Shin me yasa ba za ka kiyaye ma zuri'ar ka mutuncin su ba tun a yau da kake da dama, tun a yanzu da Allah yake baka ƙofar tuba? Yau akwai wata hikima da balaga da 'yan wasu ke amfani da shi ko matasa. Eh, ya ji zina haramun ce, a ina, ai shi wallahi tun da yake bai taɓa tsallaka mace da sunan zina ba. Ai shi tsakanin shi da budurwa sai dai filista. Tsakanin shi da budurwa sai dai filista. To shi Subhanahu wata'ala ya ba da damar wacce filista? Eh, Subhanahu wata'ala ce wala taqrabul fawahisha.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Wasa sabila. Allah ce wala taqrabu zina, kada ku yi kusa da zina. Allah ce kada ku yi me kusa da zina. To lokacin da ka je wajen matar da ba taka ba, wacce ba muharamarka ba, eh, da kai daga kai sai ita sai shaidan, har tsautsayi ya sa hannunka ya kai kan hannunta, aka wuce nan aka matsa gaba har aka kai inda ba a so a kai. Wai shin an yi kusa da zina ko ba a yi kusa da ita ba? Wallahi an yi ta dumu dumu. Don a iya wannan filistar da kake cewa iyakakka nan zaka iya biyan buƙatar ka, ita ma za ta iya biyan buƙatar ta. To ai yau an kai wani mataki ba wai waccan ba, a waya sai ka biya buƙatar ka, kuma ita ma ta biya tata. Wani bidiyo call kawai zai kira ta, tsakaninta da shi ya biya buƙatar shi, kuma ita ma ta biya tata. Shin ana nufin ana wa Subhanahu wata'ala wa yau ne? Ana nufin sakamakon wannan daban, sakamakon wancan daban? Shin da wannan da wancan duka ba alfasha ba ne? Shin kana ganin idan kai wannan, zuri'ar da zaka haifa ba za su yi abin da ya wuce shi ba? Idan kai a nan ka tsaya, dan da zaka haifa idan ya zo zai tsaya a filista? Shi wucewa zai yi, saboda ka nuna mai hanya. Allah ce innahu kana fahishatan. Ka sani kusanta zina ba wai aikata zina ba, ba ana shi mai aikatawa ba, Allah bai ma magana shi. Mai kusantar ta, Allah ce innahu kusantar zina kana fahishatan, hakan alfasha ne, wa sa'a sabila. Allah ce hanyar ta yi muni. Shin irin wannan mummunan hanya yau matasa ita ce muke kallo wayewa? Ita ce muke kallo burgewa? Ita ce muke kallon wanda baya yi a matsayin bai san bai jin daɗin rayuwa ba? Allah ya ƙara ga mana a wani wajen wala taqrabul fawahisha ma zahara minha.
ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن.
Allah ya ce wala taqrabul fawahisha. Wani ya ce ai shi bai zina tsakanin shi da mace, amma me yana neman namiji dan uwan shi. Shin da mai aikata zina tsakanin namiji da mace da mai neman namiji ya nemi namiji suna da bambanci? Wancan sunanta alfasha, wannan sunanta alfasha. Da macen da ba za ta nemi namiji ba, amma me za ta nemi ƴar uwarta mace don ta biya mata buƙata, tana da bambanci da wancan? Allah wannan alfasha ce, dukkan subhanahu wata'ala ya kira su alfasha. Ba za mu kawo ayoyin ba saboda yanayi na lokaci. Neman namiji da macen da ke neman ƴar uwarta mace don neman biyan buƙata, Allah ce dukan mummunan hanya ce. Sannan hanya ce wadda subhanahu wata'ala bai yafewa. Sannan mu sani zina bashi ne wanda idan ka ɗauka wallahi yana da wahalar gaske tun a nan duniya baka biya bashin ba, yana da wuya. Abu ne wanda idan za ka aikata yana da wahala baka ga biyan bashin a cikin zuri'ar ka ba kafin ka bar duniya. Shin wai ko ba don Allah ya hana ba, don kariyar mutuncin kanka da na ahalinka ba za ka haƙura ba?
Ba za ka kau da kai ba? Ba za ka gane cewa ba abun da ya dace da kai ba ne a matsayinka na matashi? Ba za ki gane cewa ba abun da ya dace da ke ba ne a matsayinki ta uwar wasu a nan gaba? Yau abin alfaharinki ne yau a ce kin kai wasu mataki na shekaru, a rinka ba da tarihin ki ga 'ya'yanki cewa ga irin abubuwan da kika aikata. Kina ganin daidai ne? Kina ganin abin da za ki so a faɗa ne? Kishin mutum da subhanahu wata'ala yake yi akan abin da ya shafi zina, shi yasa Allah ya sanya mai dokoki masu tsanani ta yadda ko ga da ga aka kama ka kana aikata zina, Allah bai da a fito fili a faɗa ba. Don me? Don tunanin, don son subhanahu wataala, tsananin son kada ka gyara, yasa Allah bai da a fito fili a faɗa ba. Kaɗan daga cikin dokokin da Allah ya ba da don kada hakan ta bayyana, ka kai matakin da lokacin da kake aikata laifi ya kasance duk nan kowa ya san aikin ka ne. Kana jin wani shayi a zuciyarka dan an gan kana yi ba komai, dama kowa ya riga ya sani. Amma babu wanda ya sani, kila sai wani mutum ɗaya ko biyu. Sai ka sani in fa ka sake wani kuskure, mutum ɗayan nan zai faɗa wa sauran al'umma, kila kuma al'ummar nan na ganin mutuncinka. Shin za ka so ka sake maimaita wannan kuskuren? Shi yasa Allah sai ya zo da dokoki na cewa ko kamun mutum aka yi yana zina, Allah ce ga matakai ɗaya bayan ɗaya da za a bi, wanda sai an kai wancan matakin sannan ta tabbatu da a yanke mai hukunci na zina. Allah ce والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة
والذين يرمون أزواجهم ولم يكن والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدا ولا تقبلوا لهم شهادة.
والذين يرمون المحصنات